Ta yi, ya ta yi daidai?
Ta yi daidai. Alhaji ya ce laifi na duk an goge.
Allah.
Ya Alhaji.
Gaskiya.
Yau mai anguwa ta yi.
To ka ji an baka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a majalisi na 21 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ba mu wannan gari tsari da aminci da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau 21 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 10 ga watan uku shekara ta 2026 ta miladiya. Yau za mu tashi aya ta 6 a cikin suratu Fussilat, amma za mu amsa tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce, don Allah ya hukuncin sujada yake yayin da mutum yake karanta Alkur'ani ya zo gurin sujada? Idan mutum ya yi sujadar, wani tasbihi zai yi? Na'am, ita sujada ta tilawar Alkur'ani sunna ce, ba wajiba ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, sannan an yi a gabansa, wani sahabi ya karanta ya yi sujadar, ya yi tare da shi, wani ma ya yi bai yi sujadar ba sai bai yi tare da shi ba. Da aka tambaye shi sai ya ce, ai kai ne a mai karatu, wato bi ma'ana kai ne mai karatu, idan kai za mu yi. To cewar wanda bai yi sujadar ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa inkari ba, wannan ya nuna kan cewa ba tilas ba ce, ba farilla ba ce, amma sunna ce, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma ya yi tare da sahabbai. Haka dalika wataran ya karanta aya ta sujada yana kan mimbari yana huɗuba, sai ya sako ya sujada, suka yi sujada tare da shi. Ya sake karanta ta a wani yayin, sai suka yi shirin za su yi sujadar, sai bai sauko ba. Ya nuna kan cewa wannan wato baya daga ba azima bace, bi ma'ana ba dole bace. Babu wani, ba a ce akwai wani tasbihi da ake karantawa ba, Allahumma illa abin da aka ruwaito na cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sujadar, na ga hadisin Aisha ne radiyallahu anha, yana cewa sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi. Kuma wani sahabi ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mafarki da yayi, cewa yana karatun Alkur'ani ya karanta ayar sujada, sai ya ji, sai yana mafarki sai ya karanta ayar sujada, sai wata bishiya, sai ya ga wata bishiya ta yi sujada, kuma a cikin sujadar tana cewa, tana yin addu'a, Allahumma ktub li biha ajra wa da' anni biha wizra wa taqabbalaha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawud. Allahumma ktub li biha ajra wa da' anni biha wizra waj'alha li indaka dhukhra wa taqabbalaha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawud. Abubuwa guda huɗu ya je tana faɗa. Allah ka rubuta mun Lada a wajenka da wannan sujada, kuma ka sauke, wato ka sarayar da zunubi ga barina, kuma ka sanya ta ajiya gare ni a wurinka, kuma ka karɓe ta daga gare ni kamar yadda ka karɓe ta daga bawanka Dawud. Ya ce sai ya ji wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujadar tilawa, sai ya ji shi yana yin wannan addu'a. To waɗannan guda biyu su suka zo, mutum ya haɗa su ya yi su a ciki, duk sun zo daga sunna. In kuma ba bai yi ba, ya yi tasbihi, babu laifi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da sabbih isma rabbikal a'la, ya ce ij'aluha fi sujudikum, ku sanya wannan a cikin sujadarku, wato ku ce subhana rabbiyal a'la. To kaga yayi itlaqin sujada, kuma ya ce amma sujud fajtahidu fi du'a faqaminun an yustajaba lakum. Sujada ku yi ƙoƙari ku dage wajen yin addu'a, domin lalle ya cancanta a amsa muku. To saboda haka idan mutum yayi tasbihi din ma ya ce subhana rabbiyal a'la, sannan ya roki Allah yayi addu'a, yayi abin da ake nema a cikin sujada. Amma yayi wannan wanda ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya fi falala. Suna cikin addu'o'in da Sheikh Sa'id ibn Wahf Al-Qahtani, Allah ya ji kansa da rahma, ya tattara a cikin littafinsa mai albarka Hisnul Muslim. To sannan ya ce idan mutum ya ɗago daga sujadar, shin zai yi sallama ko kuwa kawai zai ci gaba da karatunsa ne? A idan ya ɗago zai ci gaba da karatunsa ne, ba a yi mata sallama tunda ba sallah ba ce. Zai yi amma kabbara ta sunkuyawa, zai kabbara ta ɗagowa, musamman in a cikin sallah ne. An yi saɓani in ba a cikin sallah ba ne, zai yi kabbarar ko ba zai yi kabbara ba. Wal asl zai yi kabbara, ƙiyasan akan sujudu tilawa, akan sujada ta cikin sallah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane sunkuyo da ɗagowa na sallah yana yin kabbara, duk da yake sujada ba sallah bace, amma daga cikin malamai akwai wanda yake ganin ta sallah, a juzu'i na sallah, saboda haka ya sharɗanta mata tsarki. In mutum ba shi da alwala ba zai yi ta ba, kamar yadda yake mazhabar Malik. Ya kuma sharɗanta mata lulluɓe al'aura, ya kuma sharɗanta mata fuskantar alƙibla. Amma daga cikin malamai magabata, wanda daga cikinsu akwai Sa'id ibn al-Musayyib, kuma wannan shine zaɓin waɗansu malamai da suka zo daga baya kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cewa ita wannan ba tunda ba sallah bace, sharaɗin sallah ba sa kanta. Saboda haka mace kamar in tana karatu ko babu lulluɓi a kanta, in ta zo ayar sujada za ta iya yin sujada ɗin a bisa wannan mazhaba ta Sa'id ibn al-Musayyib, kuma ya fi bisa ya zamanto mutum ya tsallake sujadar bai yi ba, ko kuma ya shiga cikin takura na idan zai yi sujadar sai ya kamar mace sai ta je ta ɗauko kayanta na sallah ta sanya domin ta yi sujada, tunda dai sujadar ba sallah ba ce, kamar yadda shi Sa'id ibn al-Musayyib, kuma in ban yi wahami ba, kamar shi ne ma ra'ayin da Imam al-Bukhari ya yi ishara a kansa, kamar wannan shine mazhabar Imam al-Bukhari. Haka ne? Haka ne? Kai ne mai rubutun Bukhari. Na'am. Sannan wannan ya ce fatawa nake nema akan tsifar gashin kai saboda wankan haiba. Wasu malaman suna cewa ba sai an yi ba, wasu su ce sai an yi. Allah ya ƙara wa malam lafiya da jinkiri mai amfani, amin. A tsefar kai ga wankan haila ko wankan janaba ba dole ba ne. Ba dole ba ne, domin yadda Ummu Salama ta sifanta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mata yadda za ta yi wankan janaba, shine za ta zuba ruwa a kanta, tunda ta ce innimra'atun ashuddu dhafra ra'si, ni mace ce wadda nake ɗaure kitson gashi na da ƙarfi, afa anqudhuhu li ghuslil janaba, zan warware shi ga wankan janaba? Sai ya ce a'a, ya isa kawai ki kwarara ruwa a kanki, ki jijjiga kan, sannan ki kwarara ruwa a sauran jikinki, fa idza anti qad tahurti, sai gashi sai ya zamanto kin yi tsarki. Bai ce mata ta wanke kanta ba. To waɗansu sun ruwaito wannan hadisin da ziyada, afa anqudhuhu li ghuslil janabati wal hayd, zan wanke shi Zan kwance shi ga wankan janaba da haila? Sai ya ce mata a'a. Wannan ziyadar bata inganta ba. Saboda haka amma tunda an abin da ya tabbata ga wankan janaba shine zai tabbata ga wankan haila, duk domin dukkaninsu wankan tsarki ne. Waɗansu malamai sun ce sai an kwance a wankan haila saboda a riwayar hadisin Aisha radiyallahu anha, wanda Waki' ibn al-Jarrah da ya tashi ruwaito hadisin sai ya taƙaita riwaya na lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana na Aisha yayin da ta yi haila lokacin hajjin bankwana, ya ce mata unqudi ra'saki wamtashiti thumma ightasili. Ya ce mata ki wanke, wato ki since ɗaurin kanki da kika yi, kitson kanki da kika yi, kuma ki tsefe kan sannan ki wanka. To sai Waki' da ya tashi riwayar wannan hadisi sai ya ce an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci mai haila da ta kwance kitson kanta, ta tsefa kanta sannan ta yi wanka. Sai Imamu Ahmad ya ce wa yake faɗan wannan? Sai aka ce Waki' ne, Waki' malaminsa ne. Ya ce suka ce ai taƙaita hadisin yayi. Ya ce wa yajuzu lahu an yahtasir, ya halatta a gare shi ya taƙaita hadisi, domin ya taƙaita hadisin sai ya fitar da shi daga ma'anarsa, sai ya fitar da shi daga ma'anarsa. Imam Ahmad ya masa inkari. Saboda haka ba a san wata sunna da ta zo da take cewa mace mai haila ta kwance gashinta domin wanka ba. Shi yasa Imam Ahmad ya yi inkarin wannan riwayar ga malaminsa al-Waki', wato Waki' ibn al-Jarrah rahmatullahi alal jami'. Sannan wannan bayan addu'a ta ce Allah ya ji kan hajiya da sauran magabatanmu baki ɗaya. Ya ce malam, mahaifiyata ce ta samu hatsari yau kusan shekara 2 ba ta azumi, a sakamakon ta samu matsala a ƙwaƙwalwarta, har yanzu ba ta dawo daidai ba. Shin ciyarwa na kanta? Amma wani lokutan tana iya gane mutane, amma har yanzu tana bayi a jikinta. Na gode, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. A wannan wadda ƙwaƙwalwarta ta samu taɓuwa da irin wannan, ta zamanto ba ta da wato a mallakar hankalin kanta, domin duk wanda zai rinƙa bayan gida a jikinsa tabbas ba shi da mallakar hankalin kansa, in dai ba wato ya san yana yi ɗin ba. Amma wanda yake yin bayan gida a jikinsa baya bai san ma yana yi ba, to tabbas wannan ba shi da hankali. To wanda yake ko ba shi da hankali an ɗauke masa wajibin bin Allah, saboda haka azumi baya kanta. Wanda ko azumi baya kansa ko ciyarwa ba za a yi masa ba. Yanzu kamar mahaukaci, ai ba za a rinƙa masa ciyarwa ba, saboda shi babu taklifi a kansa, babu sallah a kanta, babu azumi a kanta. Allah ya sa wannan ya zamanto kafara a gare ta. To kuma abin da ta kasance tana yi yayin da take lafiya, haka Allah cikin karimcinsa da rahamarsa haka zai ci gaba da bata wannan ladan, tunda Allah ya san da ba don wannan larura ba da za ta zamanto cikin masu sallah da masu azumi. Allah kuma ya sa ya zamanto mata kafara. To sai wannan ya ce don Allah a faɗakar da jama'a mata suna sanya hijabi su rufe yaro a hijabin har ya kai ga yara suna mutuwa a kasuwanni. To, gaskiya ne wannan, tsare rai wajibi ne. Tsare rai shine abin gabatarwa bisa dukkan wata ƙa'ida da za a bi. Saboda haka idan mace tana ganin in wato bata lulluɓe mayafinta ba ya rufe bayanta, wanda zai sa yaron shi ma ya zamanto an rufe shi, wannan zai sa hijabinta bai rufe jikinta sosai ba, bayanta zai fito. To sannan ta je ta sanya ta lulluɓe yaron, ga zafi da ake yi, tana yawo kuma a cikin gari a kasuwa, wanda wannan zai iya sanya yaro ya rasa iskar shaƙa har ya kai ya zuwa ga ya suma ko ma ya mutu. To wannan idan ta yi wannan, haƙiƙa ta zamanto ta sabbaba kisan rai.
Ta sabbaba kisan kai. Wajibi ta buɗe shi ya sha iska. Ko da ko wannan zai bayu ya zuwa ga cewa ta taƙaita wajen hijabi. Ta taƙaita wajen hijabi. Wannan uzuri ne a gare ta, domin ta yi haka ne domin tsirar da rai. Kuma in ta ce sai ta yi hijabin, ko da zai kai ya zuwa ga wato yaro ya mutu, to sai ta biya, to za ta biya magadan wannan yaro diya. Kuma ta sabbaba, ita ta sabbaba rasuwar, za ta yi azumin kafara saboda ta sabbaba salwantar rai. Don haka a kula da yadda fiƙihu yake. Akwai fiqhul aulawiyat, wato fiƙihun yanda ake rattaba abubuwa, abin da yafi muhimmanci a gabatar da shi bisa abin da yake koma baya. Wato tsare rai, tsare rayuwa shine abin gabatarwa bisa yin hijabi. Tsayar da wato to wannan in za su yi dabara kuma wannan ya rage nasu, ni ba tela ba ne, ban san yadda suke yi ba. In za su ayo, ai waɗansu ma 'yan wata ƙasar goyon gaba suke yi, ba goyon baya ba. Ko 'yan waɗansu ƙasashen su goyon gaba suke yi, wanda goyon gaban shi zai iya, zai tsare, za ta iya sanya hijabin kuma ya zamanto bata bijirar da yaron nata zuwa ga abin da zai kai shi zuwa ga galabaita ba ko ma ya halaka. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Na'am. Allah ya ce, Qul innama ana basharun mithlukum, ce ne ni mutum ne kamar ku, yuha ilayya, da ake yin wahayi zuwa gare ni, annama ilahukum ilahun wahid, cewa abun bautawarku abun bauta ne guda ɗaya, fastaqimu ilai, dan haka ku daidaitu ku tsaya ƙyam ya zuwa gare shi, wastaghfiruh, ku nemi gafararsa, wa wailun lil mushriki, kuma halaka ta tabbata ga masu tarayya da bauta da shi. Wato wannan jawabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da mushrikai suka ce su zukatansu suna cikin rufi.
Kuma kunnuwansu akwai nauyi a kai, ba za su saurare shi ba. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi ya ce da su shi fa mutum ne kamar su, bi ma'ana ba shi da iko akan buɗe zukata. Zukata a hannun Allah suke. Kuma a ciki wannan ya ƙunshi inkari a gare su, wato domin da suka ce zukatanmu suna cikin rufi kuma kunnuwanmu a toshe suke, wato ma'ana ba su da shirin fahimtar zancensa. Sai ce to ni fa mutum ne kamar ku, ta yaya ba za ku fahimci zancena ba? Saboda haka a cikin wannan akwai inkari a gare su akan cewa abin da suke nunawa na kan cewa ba sa fahimta kuma ba su da shirin su fahimta, wato ba wai dan ba sa fahimta ɗin ba ne, domin maganar da suka ji ba magana ce ta mala'ika ba, ballantana su ce wannan wani jinsi ne ba namu ba, ko magana ta aljan, ballantana su ce mu ba jinsin aljanu ba ne. A'a, magana ce ta mutum kamar su. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan raddi da cewa ni fa mutum ne kamar ku. Wannan tabbatar da bashariya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kira ɗan adam bashar, asalin ma'anar bashar daga bashara ne, fata. Saboda shi ɗan adam Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi tsirara, sannan ya saukar masa tufafi wanda zai rufe tsiraicinsa, saɓanin sauran halittu. Kaga dukkan wata halitta Allah ya lulluɓe ta, in raƙumi ne da irin gashinsa, alwabar, idan saniya ce ita ma da irin gashinta, idan damusa ce da irin gashinta, in tinkiya ce da gashin buzunta. Kowane irin dabba Allah ya yi masa tufarsa, amma ɗan adam sai ya yi masa tufa wanda shi zai je ya nema ya rufe tsiraicinsa, wato yana buƙatar da ya rufe tsiraicinsa. To kuma akwai tsiraici wanda ya fi wannan muhimmanci wanda zai buƙace shi, shine abin da zai rufe tsiraicin zuci, shine tufar taqwa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair. Ya ku ƴan adam, mun saukan muku da tufafi da suke rufe muku tsiraicinku, kuma domin ado a gare ku. Amma tufar tsoron Allah wannan ita tafi alkhairi. To kaga cikin hikimar Allah sai yayi ɗan adam zai zaɓi irin tufar da yake so ya sa, ko ya sa wando da riga, ko ya sa doguwar riga, ko ya sa babbar riga, ko ya sa wando da shirt da necktie, ko ya sanya, ko ya ɗaura zani ya sanya doguwar riga ta zaleka. Amma dabbobi fa suna da zaɓi, yadda Allah ya yi su da wannan tufar ba za su iya canza. Wani ya daga cikin fifikon da ɗan adam yake da shi. To shi yasa da yake ita shi yaren Larabci yare ne mai hikima mai fasaha, sai ya kira ɗan adam da bashar, wato mai bayyana fata, mai bayyananniyar fata. Don cikin halitta shine yake da wannan kawai. To haka aka kira shi albashar. To sannan Allah ya faɗa ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gaya musu cewa ni mutum ne kamar ku, to amma ya ce yuha ilayya, ana wahayi ya zuwa gare ni. Wannan shine bambancin sa da sauran dukkan halittu, dukkan mutane. Ane masa wahayi, kuma wannan ya isa bambanci, domin cewa ane masa wahayi ya nuna kan cewa shi zaɓaɓɓen Allah ne, kuma ya nuna kan cewa yana da Allah ya bashi malaka, ya bashi kudura, ya bashi ƙarfin saduwa da almala'ul a'la. Zai iya saduwa da mala'ika, zai iya saduwa da mala'ika, ya ga mala'ika a inda a asalin halittarsa, wanda ɗan adam in ba wanda Allah ya, in ba annabi ba, wanda Allah ya fifita halittarsa, ya zaɓi halittarsa, ya sanya zai iya haɗuwa da wato almala'ul a'la, manyan, wato manya-manyan halittun Allah, ba zai iya, in ba irinsu ba, ba za su iya ba. To menene wahayin? Shine wannan cewa abun bautar ku abun bautawa ne guda ɗaya, wato tauhidi, wato shine a zubdar saƙon da aka yi wahayi daga gare shi zuwa gare shi. Don haka idan ku Ubangijinku shine Ubangiji guda ɗaya, wato abun bautar ku abun bauta ne guda ɗaya, to ku miƙe ƙyam zuwa gare shi. Al-istiqama ana nufin mutum ya tsaya tsayuwa ta gaskiya da ikhlasi.
Ko a Hausa za ka ji ana cewa wane ka ai mutum ne mustaƙimi. Ko ba ana faɗan haka a Hausa ba? In aka faɗi cewa wane ai mutum ne mustaƙimi, wato cewa bai san ha'inci ba, bai san magana biyu ba, maganarsa ɗaya take, wato tsayayye ne. To ma'ana ku tsaya ƙyam da ikhlasi da gaskiya ta wato ga Allah. Wastaghfiruhu, kuma ku nemi gafararsa akan abin da kuka yi na da, da kuma akan cewar tsayuwar taku bata zamanto ta daidaita ba. Wannan umarni da istiqama ya zo a cikin Alƙur'ani a nan, haka zalika ya zo a cikin Suratu Hud a Suratu Hud a ƙarshenta, fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak, ka tsaya ƙyam daidai kamar yadda aka umarce ka. Da kuma inda Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratu Shura ko ya ce falidhalika fad'u wastaqim kama umirta, saboda to ya zuwa ga wannan kai kira kuma ka tsaya kamar yadda aka umarce ka. Kuma an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ɗaya da mutum da ya ce ba zai sake tambayar wani ya bashi wata shawara ba ta wasiya akan abin da zai yi, ya ce qul amantu billahi thumma istaqim, kace na yi imani da Allah sannan ka nemi daidaito akan wannan. To domin ita istiqama ba ta yiwuwa 100%, dole sai aka haɗa ta da istighfari. Allah ya ce wastaghfiru, kamar inda Ibn Rajab ya ce, saboda Allah ya san ba za mu iya istiqama yanda Allah yake so ba, dole sai an haɗa da istighfari akan tafsiri da aka yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istaqimu walan tuhsu, ku daidaita, ku tsaya kyam akan bin Allah, amma ba za ku kiyaye dukkan ayyukan bin Allah ba. Walan tuhsu, ai ba za ku yi ihsa ba, ku kewaye dukkan ayyuka, dole sai da tafsiri. To shine wannan tafsirin Allah ya ce wastaghfiru. To a cikin wannan, bayan wannan, to da aka yi wannan umarnin, tunda makami ne na raddi ga mushrikai, sai Allah kuma ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a cikin abin da zai faɗa ya ce wailun lil mushriki, kuma halaka ta tabbata ga mushrikai. Zai iya ɗaukan cewa wa wailun lil mushrikin baya daga cikin abin da aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu, sai ya zamanto magana ce ta Allah. Bayan Allah ya yi wannan umarni ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka faɗa musu cewa abin bautar ku abin bauta ne guda ɗaya, don haka ku tsaya kyam akan bauta a gare shi da gaskiya kuma ku nemi gafararsa. To sai kuma Allah ya ce to halaka ta tabbata ga mushrikai, wato idan ba su karɓi wannan saƙon ba na tauhidi suka ci gaba da shirka, to halaka ta tabbata a gare su. Alwail kamar yanda aka fassara shi wani wadi ne a cikin wutar jahannama, kuma yana ɗaukan ma'anar wato narko, ban tsoro na azaba, wato tsananin azaba ya tabbata ga mushrikai, ko halaka ta tabbata ga mushrikai. Sannan Allah ya bayyana waɗannan mushrikai da sifa guda biyu daga cikin sifofinsu, amma sifofi ne waɗanda suke masu tara munin halin da ke tare da su. Sifa ta farko ya ce alladhina la yu'tuna zakka, su ne waɗanda ba sa ba da zakka, wato ma'ana su ne marowata, masu ƙwauro, masu ba sa son a yi alheri ga bayin Allah. Domin zakka ba a farlanta ta ba sai a Madina, saboda haka ba zakka ake nufi ta musulunci ba, wanda ba tunda zakkar musulunci ba a ce ma kafirai su bayar da zakka ba, amma an umarce su da su kasance masu kyautata ma miskinai. Shi yasa ake zargin su da wato rashin kyautata ma miskinai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ranar lahira za a ce da su ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Ba mu kasance muna sallah ba, ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Kuma aka ce innahu kana la yu'minu billahi al'azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ya kasance baya imani da Allah mai girma, ba kuma ya kwadaitarwa akan a ciyar da miskini. Saboda haka mushrikai ba sa ba da zakka, bi ma'ana ba sa son taimakon bayin Allah, ba sa, wato ba sa kyautata ma miskinai, ba sa kwadaitarwa kan a kyautata ma miskinai.
Fassara ta biyu, wadda ita ma malamai sun yi ishara a gare ta, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayh, haka zalika Shehu Abdullahi shi ma a tafsirinsa yayi ishara ga wannan fassarar cewa alladhina la yu'tuna zaka, wato ba sa yin ayyukan da'a da za su tsarkake su. Saboda haka ai ba sa yin tazkiya, domin ayyukan bin Allah su ne suke tsarkake zuciya, wanda babba a cikin waɗannan ayyuka, jagaba a cikinsu, shine imani, wanda shine tauhidi. Tauhidi shine matakin farko na tsarkakar zuci, domin shine abin da zai ba ma zuciya ‘yancinta daga bautar wani ba Allah ba, kuma shine abin da zai sanya ma mutum jin cewar za a yi masa bincike, za a tambaye shi, kuma akwai haƙƙi a kansa. Haƙƙin da ya fi komai haƙƙi shine haƙƙin mahaliccinsa. To kaga wannan, zuciya ta san wannan tsarki ne ga zuciya, wanda ba shi da wannan sani yana cikin dauɗa, wanda ba wanda zai san munin wannan dauɗar sai wanda yake yayi mu'amala da irin waɗannan, ya ga irin wato ya ga irin tsananin a ƙeƙashewar zuciya da ke tare da su. Sannan sifa ta biyu ita ce wa hum bil akhirati hum kafirun. Sannan su masu kafircewa ne da ranar lahira. Su aka maimaita su aka ce wa hum bil akhirati hum kafirun. Wannan taukidi ne. Su da ranar lahira su fa kafirai ne. Wato an ƙarfafa rashin imaninsu da ranar lahira, wanda wannan shine yake nuna cewar abin da yasa ba sa yin zakka, ba sa tsarkake zuciyarsu, don suna ganin ba su yadda akwai lahira ba. Ba sa ba da zakka, ba sa taimakon bayin Allah, don ba su yadda cewa sakamakon za su same shi a lahira ba, tunda sun ƙaryata da ranar lahira, domin sun nutse a cikin neman duniya kuma sun yi inkarin lahira. Duk wanda yake wato ya sanya sharholiya a gabansa, to ko dai ya yi inkarin lahirar, ko kuma ya yi rayuwar wanda ya yi inkarin ta, ya manta da ita kwata-kwata. Idan ya ji an yi zancen lahira sai ce ku aiki ku illar ku kenan, ba a magana kirki tare da ku, saboda za a ɓata masa jin daɗin duniya. Wanda ya nutse a cikin sha'anin duniya, to sai ya yi wani ɗan inkari inkari na lahira, ko bai ƙaryata ta ba, to baya so ya tuna a tunasar da shi ita. Don haka ba za ka ga ba zai so ya je jana'iza ba, makabarta, ba zai so ya je ziyarar makabarta ba, saboda abinda duk zai tunatar da shi lahira baya so. To wannan halin kafirai ne. To sannan kuma a bisa al'adar Alkur'ani, Allah ya faɗi sakamakon waɗanda yake su ne a bisa akasin waɗannan, ya ce innal ladina amanu wa amilus salihat, haƙiƙa waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka kyawawa, lahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada wanda ba abin yankewa ba, wato lada na dindindin, ba za a yanke musu ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, wannan shine arzikinmu, babu karewa a gare shi. Ko kuma ghairu mamnun ai ma la yumannu bihi alayhi, za a ba su lada wanda yake ba abin da za a yi musu gori da shi ba. Allah baya gori wajen ranar lahira. A ranar lahira ba za a ba su wannan ladan da matsayin gori ba, bal za a ba su wannan rana da matsayin falala daga Allah da kuma sakamako da abin da suka aikata. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce innal ladina amanu wa amilu salihati, Allah a cikin suratul A'raf, wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. A kira su cewa to ga aljanna an gadar da ku ita saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kaga babu gori a cikin wannan. Kuma Allah ta'ala ya ce musu ulaika humul warithun, waɗannan su ne magada. Yanzu za a yi maka gori akan abin da aka baka na dukiyar gado? Wani zai zo ya maka gori akan dukiyar gado da aka baka? In za a yi maka gori, to kai ka shigo mana, kai ma ka zamanto ka ce kai ma a baka, kai ma a sa ka cikin magada bayan kai shigege ne. To kaga babu zancen gori. To haka Allah ya shibanta 'yan aljanna, magada ne su, saboda haka babu gori a cikin abin da Allah zai ba su.
To sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kira wato mushrikai, ya kira kafirai da tunatar da su ayoyin Allah, ya janyo hankalinsu. Wannan ya daga cikin tausayin Allah da tausasawarsa akan wato ko da suka ce mu zukatanmu suna cikin murfi, suna cikin rufi, suna cikin abin da aka lulluɓe shi, kuma kunnuwanmu da nauyi ba za mu ji ba. Duk da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a gaya musu, a janyo hankalinsu zuwa ga ayoyin, domin ko mutum ɗaya ne aka samu ya fahimta, wannan arziki ne. To sai Allah Ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn." Ce ne ku yanzu ku kuna kafirta, kuna kafircewa ne da wanda ya halicci ƙasa fi yawmaini, a cikin kwanaki guda biyu, wa taj'aluna lahu andada, kuma kuna sanya masa wato ababan, wato abokan tarayya. Annid shine wanda yake kini, wanda yake daidai wa daida. Wato kuna sanya ma Allah waɗanda suke su ne daidai da Allah, wato a cikin allantarsa, a cikin haƙƙinsa na a zama na shine abun bauta, wato shi da ya halicci ƙasa a cikin kwana biyu. To al'ibra a nan wajen shine janyo hankali ya zuwa ga halittar ƙasa. Ƙasa da ake, abin da ake nufi da ƙasa, wannan duniyar da muke ciki da abin da ke cikinta na duwar watsu da koguna da ba tsibirai ba, me ake ce ma manyan koguna, ocean, na'am, tekuna, da teku da koguna da halittu, halittun na ruwa da halittu na doron ƙasa. Kuma halittu na doron ƙasa ɗin akwai tsirrai, akwai masu numfashi. Kuma a cikin halittun ma masu numfashi ɗin akwai halittu waɗanda suke ido baya ganin su. To kaga ga kowanne akwai fanni na ilimi a kansa. Abin da ya shafi ƙarƙashin ƙasa da duwar watsu, shi ake karanta fannin geography da geology, abin da duk yake bayani, yake bincike akan wannan. Ga kuma abin da yake na dabbobi, biology. Shi kuma biology ɗin aka kasa shi, akwai marine biology, shine dabbobin cikin teku da cikin ruwa. Sannan a cikin dabbobi ɗin ma, a cikin biology ɗin akwai botany, abin da ya shafi tsirrai. Sannan kuma akwai kuma zoology, abin da ya shafi dabbobi waɗanda yake masu numfashi. Sannan akwai ƙananan dabbobi da ba a ganin su, microbiology. Duk waɗannan fannoni ne da ake sanin halittar Allah ta ƙasa. Kuma duk abu ne wanda ya shafi ƙasa. Kuma ita ce an soma ambatanta, ba wai don ita ce farko a cikin halitta ba, kamar yadda za mu gani. A'a, don ita ce farko wajen janyo hankali akan ai tunani a kanta. To Allah da ya halicci ƙasa, ya halicce ta fi yaumaini, a gwargwadon kwanaki guda biyu. Waɗannan kwanaki malamai sun yi saɓani. Alƙur'ani bai yi bayanin ko waɗanne ba ne, amma wannan yana ɗaya daga cikin abin da Alƙur'ani ya tabbatar da shi, kamar yadda littattafan farko, littattafan Yahudawa da Nasara, kamar yadda yake su ma a cikin Bible haka suka tabbatar da shi, cewa Allah ya yi halitta cikin kwana 6. Ya yi halitta cikin kwana 6. Sai dai su a wajensu an fara halittar, sun ɗauki wato halittar da waɗannan kwanaki da muke da su na mako, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a da sauransu. To malamanmu na Musulunci waɗansu suka ce, a'a, waɗannan kwanaki da ake nufi, ana nufin kwanaki da kowane kwana ɗaya a shekara 1000. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya, kwana ɗaya a wajen Ubangijinka kamar shekara 1000 ce daga abin da kuke ƙidayawa. Saboda haka kwana 6 ɗin abin da ake nufi, wato kwanaki 1000 sau 6 shine ake nufi. Domin shi kwana, abin da aka san kwana ɗaya shine kwana da yake da wuni da dare. To wuni da dare ai ya rataye ne da duniyar, ko? Ita duniyar da rana da take bayyana ga rabin duniya sai a samu wuni, sannan ta ɓuya ga rabin duniya a samu dare.
To idan wannan ana maganar farkon halitta, lokacin da aka fara halittar ƙasar, wataƙila ma ranar ma babu ita. To ta yaya za a samu kwana ɗaya? Tunda ba za a san kwana ɗaya ɗin ba sai an halicci ƙasar, tunda kwanan an rataya shi da ƙasar ne. To an ce an halicci ƙasar a cikin kwana 2, saboda haka wani kwana ake nufi? A lokacin ba babu ƙasar, tunda kwanan an rataya shi da ƙasa ɗin ita kanta da duniyar. To saboda haka malamai suka ce wannan abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe shi, wato gwargwadon abin da mu muke ganin shine kwana ɗaya, to shine gwargwadon da Allah ya halicci ƙasa yayin da ya tashi halittar ƙasa. Wato abin da daga baya muka san shine tsawon kwana ɗaya, awa 24 kenan kamar yadda za mu ce, duk da yake yanzu an ce yanzu awa 24 ma ba ta cika. Ko? Na ga wani, ban karanta ba, na ga wani article a cikin Economist cewa scientists sun ce yanzu kwana ɗaya bai kai awa 24 ba. Amar, ka karanta? Bai kai awa 24 ba. Na'am? A to ai dama shi ɗin ne bai kai 24 ba, Malam Sa'idu. Wato ka ce ga kunnen ka sai ka ce a'a ga kunnen ka ta can. Amma wannan la'alla in har sun tabbatar, kun kusan dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taqarabu zaman, zamani zai takura. Zai zama to wannan ishara ne in har ya tabbata ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ɗaya daga cikin tafsirin da malamai suka bayar kenan, cewa hakikatan lokaci zai takure. Ala ayyi hal, wato wannan yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar a cikin Alƙur'ani ko muke imani da shi, tare da rashin sanin haƙiƙanin yaya miƙdarin yake, amma gwargwadon shine kwana 2 kamar yadda Allah ya faɗa. Kwana ɗin zai iya zamantowa kwanaki a wajen Allah ko kuma mu kwanaki a wajenmu, amma Allah Maɗaukakin sarki da ya faɗa mun gaskata. Kuma wannan ba yana nunin cewar Allah ba shi da ikon ya halicci ƙasa da kun fayakun ba. Duk al'amarin Allah in ya so shi zai ce kun fayakun, amma nunawa ne Allah Maɗaukakin sarki yake mana da cewar shi kansa Allah tare da cikar ƙudurarsa da ikonsa akan yayi abu lokaci ɗaya, amma ya ɗauki lokaci a hankali a hankali yana yin sa, don ya nuna mana mu ma in muka tashi yin abu mu yi shi daki-daki, a hankali a hankali, mataki-mataki. Wannan akwai hikima, ko kana da iko ka yi shi lokaci ɗaya, wato ka yi shi mataki-mataki. Kar ka ce za ka taso lokaci ɗaya ga baki ɗaya, ka ce za ka yi shi a cikin gaggawa. To wato Allah da ya yi wannan, yanzu shi ne za ku kafirce masa, wato ku ce babu shi, kuma ku sanya masa waɗanda suka yi daidai da shi, domin duk wanda ya sanya ma wanda ya yi daidai da Allah to ya kafirce ma Allah, domin bai kaɗaita Allah ba wanda ya cancanci a kaɗaita shi. Duk wanda ya ce ya yarda da Allah kuma ya yarda akwai wani wanda yake yana yin abin da Allah yake yi, bai yarda da Allah ba. Domin shi haƙƙin Allah ka yarda da shi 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 kaɗai babu kamarsa. To shine farkon abin da Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su ya musu inkari. Ya ce to zalika rabbul alamin. To wannan wanda ya halicci ƙasa ɗin nan kuma ya halicce ta cikin kwana 2 shine ubangijin talikai, wato shine ubangijin dukkan halitta, shine mahaliccin dukkan talikai kuma mamallakin su. Waja'ala fiha rawasi, kuma ya sanya matabbatu a cikin ta, ababen tabbata, wato su ne kafaffu duwatsu. An ambace su da sifofinsu don daga an faɗe su tunaninka zai koma kansu. Ya sanya a samanta kafaffu. Menene a saman ƙasa wanda suke a kafe? Su ne duwatsu. To akwai aya a cikin duwatsu, saboda duwatsu ɗin nan a kafa suke, ba wanda ya isa ya motsa su, ba wanda ya isa ya motsa su. Yanzu za ka ga wani dutse sai ka gan shi kamar an yi masa digirgire akan wani dutsen, ko kamar an yi masa ɗagogwarago, kamar za a yi iska ta faɗo, amma duk iskar duniya ba za ta motsa shi ba, yana nan inda yake, saboda Allah ya kafa shi, banda kuma wanda yake an kafa shi a cikin ƙasa. Kuma duwatsun nan iri-iri, akwai waɗanda suke masu ƙayatarwa wajen ganinsu, kamar irin duwatsun da kake gani a wuri irin wanda kore ya lulluɓe su, kamar wani ɓangare na Mount Everest. In kuka je Tanzania yanzu za ka gan shi kore shar, gwanin ban sha'awa. Wani ma ƙanƙara ce ta lulluɓe shi gabaki ɗaya, ka gan shi fari fat, gwanin ban sha'awa. Kamar a duwatsun da suke tsakiyar Europe na Alps, in ka je daga bakin a gefen ƙoramar Geneva, Lake Geneva, in ka tsaya za ka hango shi, Alps, wanda yake a cikin ɓangare yana Faransa, ɓangare yana Switzerland, ɓangare yana Italy, ɓangare yana Austria. Ka gan shi fari fat, gwanin ban sha'awa. Wani kuma ka gan shi baƙi ƙirin, mai sanya tsoro malam, mai tada hankali. Kana ganinsa ka ga tashin hankali, saboda dutse ne wanda aka yi aman wuta ya mayar da shi baƙi. Kamar akwai irin waɗannan duwatsun da za ka ga irinsu a Madina. Baƙin dutse ne wanda tsakiyarsa an fafe shi, domin ruwa a wuta ce ta fito daga ƙarƙashin ƙasa ta yi aman wannan baƙin dutsen ya lulluɓe shi, ya zamanto baƙi ƙirin. Wani kuma ka gan shi bayan ya zamanto baƙi ƙirin ɗin fa sandararre. To duk waɗannan Allah Maɗaukakin sarki ya kafa su a cikin ƙasa, ba wanda ya isa ya wannan, ba wanda ya isa ya wannan. Duniya gabaki ɗaya da za ta haɗu don ta yi Goron Dutse kawai, ballantana ta haɗa hadda Dala, ba za su iya ba, ba za su iya ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki haka ya yi, kowa sai dai ya taso ya gani, kowa sai dai ya taso, in ya taso a Kano sai dai ya taso ya ga Dala da Goron Dutse. Haka iyayensa da kakanninsa iya saninsa haka su yin Allah. To wannan shine ubangijin talikai. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha, yayi albarka a cikinta. Wato Allah ya sanya albarka a cikin ƙasa, a cikin kogunanta, a cikin abin da take fitowa da shi, ta fitar da arziki mai yawa, ta fitar da abin da za a ci, abin da dabbobi za su ci, abin da tsirrai za su ci, ta fitar da abin da za a samu dukiya mai yawa da ita, abubuwan ma'adanai wanda suke a ciki, duk wannan albarkar ƙasa ce. Wa baraka fiha, Allah ya sanya albarka a cikinta. To wannan shine dalilin da waɗansu malamai suka fassara hadisin da aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sayar da gida ko ƙasa to ya sanya farashin kuɗin a cikin tamkarsa, in ba haka ba ba za a yi masa albarka a ciki ba. Wannan hadisin malamai sa da maganganu da yawa a kansa. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisi ne hasan, amma kamar su Al-Hafiz Al-Iraqi sun raunana hadisin. Kuma ga duk wanda ya tsaya ya bibiyi tafarkin hadisan zai ga kan cewa hadisi ne wanda yake mafi kyan abin da za a ce hadisin ya zo da shi shine hadisi ne mauqufi akan maganar Hudhaifa, maganar Hudhaifa ibn al-Yaman, dan shi ruwaito hadisin da ke cikin Sunan Ibn Majah. An ruwaito daga hadisin Sa'id ibn Hurayth shi ma a cikin Sunan Ibn Majah, amma hadisin Sa'id ibn Hurayth muttarib ne, ya sassaɓa riwayarsa ta yanda ba zai ƙarfafa hadisin Hudhaifa ba, kuma ba zai iya ƙarfafa hadisin Hudhaifa ba, saboda malamai kamar su Abu Hatim sun tabbatar da cewa hadisin mauqufi ne akan shi Hudhaifa bin al-Yaman, maganarsa ce ba maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a bisa mafi ingancin zance. To ko da maganar ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to malamai sai suka, waɗansu malamai sai suka fassara hadisin kamar masu mai irqa, mai al-mirqa, mirqatul mafatih, ya fassara shi da cewar wato tunda Allah ya ce Allah ya sa albarka a cikin ƙasa, to idan har Allah ya baka wani abu na arzikin ƙasa, to in har ka rabu da shi, to kar ka rabu da arzikin ƙasa ɗin, ka nemo wata ƙasar ka saya don kada ka rasa wannan albarka. Abin da ake nufi kenan, ba haramun ba ne. Waɗansu sai suka ɗauki wannan abin wato haramun ne ka sayar da fili ko ka sayar da gida kuma ka yi amfani da kuɗin don ka biya bashi, ko ka yi amfani da kuɗin don ka je ka sai hannun jari, ko ka yi amfani da kuɗin don ka sai sukuk ko makamancin wannan. Waɗansu sai suka ɗauki abin a haka. To hadisin dai bai inganta ba, kuma ma in ma ya inganta, ya inganta mawquf ne, maganar Hudhaifa ce. To in ma ya inganta ga fassarar da suke, wato in kana son albarkar ka ta dawwama, in kana da wani abu na mallaka ƙasa, shine ko fili ko gona ko gida wanda yake daga ƙasa yake, To kakka rabu da fili, kakka rabu da arzikin, wato kakka rabu da arzikin ƙasa. Ko ka sayar da shi don wata buƙata, ka ɗan bar wani ɗan abu wanda za ka ɗan tsakura, ka sake sayan wata ƙasar, ko ka sake sayan wata gonar, ko ka sake sayan wani filin. Shi ne ma'anar. Alhaji Abdullahi. Na'am, wa qaddara fiha aqwataha, kuma ya tsara gwargwadon abincin da ke cikinta, abinci daban-daban, kowane halitta Allah ya tsara masa abincinsa. Akwai abincin mutane, akwai abincin dabbobi masu cin nama, akwai abincin dabbobi masu cin tsirrai, akwai abincin kifaye da sauran dabbobin cikin teku. Kowanne Allah ya tsara masa abincinsa. Har abincin ƙadangare da zai ke cin fara, fara da za a ɗaukar masa ita tun daga Kano a kai masa Jos ya je ya ci. Duk Allah wa qaddara fiha aqwataha, ya auna abincinta. Fi arba'ati ayyamin, a cikin kwana guda huɗu yayi wannan, sawa'an lisa'ilin, waɗannan kwanaki daidai ne wato ga masu tambaya, daidai wa daida wato yayi su. Thumma stawa ila sama, sannan ya nufi sama, ya nufi zuwa ga sama. Wa hiya dukhanun, wato ya nufi zuwa ga halittar sama, alhali ita sama wa hiya dukhanun ta kasance hayaki ce. Faqala laha walil ard, sai ya ce ma sama da ita da ƙasa, i'tiya, ku zo, ai wato ku zo ya zuwa ga umarnin da na nufa kan na yi ku a hal a yanda kuke. Tau'an aw karha, ku zo kuna masu biyayya, aw karhan ko bisa tilas, ai ku zo kuna masu biyayya ga umarnina, ko kuma kuna ma masu a tilasta muku kanku bi umarni. Wato wannan ai wato ku zartar da umarnin da Allah ya yi muku akan yadda halittar ku za ta kasance. Qalata ataina ta'i'in, sai dukkaninsu da sama da ƙasa suka ce mun zo muna masu biyayya, ai masu miƙa wuya, ba su miƙa wuya a gare ka ya Allah. To wannan an sifanta su kamar su masu hankali ne, suna jin zance. To wanda kwa duk ake bashi umarni, wanda duk Allah zai bashi umarni, to wannan yana da wato ikon ya karɓi umarnin Allah. Wannan karɓar umarnin na Allah da Allah ya yi masa sai ta mai da shi tamkar mai hankali. Domin dangane da Allah, wajen karɓar umarnin Allah, dukkan mara hankali Allah ya riga ya gina shi ne akan bin umarnin Allah. Wato tsarin da Allah ya yi masa da bai isa ya kauce daga wannan tsarin ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su kan cewa sun ce mu mun zo muna masu miƙa wuya, wato tsarin da kai mana mun karɓe shi. Fasawwahunna sab'a, faqadahunna sab'a samawat, sai ya hukunta su, wato ya tsara su a hukuncinsa, suka zamanto sammai guda bakwai. Fi yawmayn, a cikin kwana guda biyu. Wa auha fi kulli sama'in amraha, yayi wahayi ga kowace sama da umarninta da al'amarinta da sha'aninta. Wato kowace sama ya bata irin properties ɗinta, irin tsare-tsarenta, gravity ɗinta da abubuwan da ya halitta a cikinta, da rotation ɗin da za ta yi in za ta yi rotation, in revolution ne revolution ɗin da za ta yi, in tafiya ce tasbihi da suke kullum fi falakin yasbahun. Duk tsarin da yake na kowace sama Allah ya hukunta shi fi yawmaini, a cikin kwana biyu. Wa zayyana as-samaa ad-dunya bi masabiha, kuma muka ƙawata saman duniya, ita ce sama ta farko wadda muke gani, bi masabiha, da fituttulu, wa hifdha, kuma domin tsari, wato domin su tsare shaidanu da suke ɗaukan da za su rinka satar jin zance da ake aikowa da shi na wahayi. To sama, taurarin da suke sama wanda ake jifansu da su suke ƙona su, to Allah ya sanya waɗannan taurari na sama bayan ado ne ga sama, sannan kuma tsari ne ga sama. Taurari ado ne ga sama, domin yadda sama take sai ka kwana kana kallon taurari saboda kyanta, saboda kyan yadda adon yake. Shi ba wani abu ne wanda yake zaka ce ga shi wato a zane-zane ba, kamar triangles ko haɗuwar squares Kusurwa hurhudu, kusurwa biyar biyar, kusurwa shida shida, sai ka ga wato za ka iya fitar da kusurwa daban-daban, objects daban-daban in ka tsaya kana kallon sama. Shi yasa Larabawa sukan cewa fabittu ura'in nujum, na kwana ina kiwon taurari, saboda kyan taurari din zaka iya ganin su haka. Zalika taqdirul azizil alim. To wannan shine taqdiri, shine tsari, wato na shine aiki da kwatantawa da kaddarawa na Ubangiji al-aziz, wato mabuwayi, wato mai buwaya a cikin tsarinsa da halittarsa, al'alim kuma masani, ya san komai, saboda an yi shi, ya yi shi da sani. Shi yasa kun ga ya zamanto fanni daban-daban na ilimi ake yi domin a gano wannan takdirin na Allah. To kun ga tabbatar da kan cewar Allah Maɗaukakin sarki akwai shi kuma shine al'alim, saboda abin da ya yi ɗin shi ake ƙoƙarin a karanta, a gano ilimin da ke cikin abin da Allah ya yi. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma kafirai da mushrikai, wanda kuma a ciki tambayar da aka yi ta cewa yanzu za ku kafirce ma Allah wanda ya yi wannan, to tambaya ce ta zargi, wato ana zargin su akan wannan. Wato kenan duk wanda ya ga waɗannan ayoyi ko aka janyo hankalinsa akan waɗannan ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana, sannan kuma ya kafirta da Allah, ya sanya ma Allah abokan tarayya, to haƙiƙa wannan ya zamanto wato abin a zarge shi, domin haƙƙinsa ya zamanto mai imani, domin a wannan yana nuni ga kaɗaituwar Allah da ilimin Allah da buwayarsa, kuma yana nuni ga rahamar Allah, wanda zai nuna, zai yake nuna masa cewa Allah ya kula da shi, ya yi masa abubuwa waɗanda suke zai zamanto mai godiya, wanda wannan godiyar ta kamata a ce ya sanya shi ya kaɗaita Allah. Don haka shi abin inkari ne a gare shi idan ya zamanto ya kafirce ma Allah, ya sanya ma Allah abokan tarayya. Allah muna roƙonka ka tsarkake ayyukanmu daga shirka, kuma ka kare mu daga faɗawa cikin shirka, ka rayar da mu akan tauhidi, ka tashe mu akan tauhidi, ka sanya mu a cikin jama'ar masu tauhidi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.